بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يسراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa ya ƙara haɗa mu a cikin wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, tare da iyayenmu da malamanmu da jagororinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi waɗannan ibadoji da waɗannan ayyuka da muke aiwatarwa. Allah ya sanya su su zama wani tsani da za mu taka mu ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka azurta mu da samun yardarka. Ya Allah, ka karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Ya Allah, iliminmu ya yi ƙaranci sosai, ƙarancin da ba za mu iya fassara littafinka irin yadda kake so a fassara ba. To, amma muna kyautar zaton cewa rahamarka da jin kanka suna da yawa. Allah, ka buɗe mana fahimta, ka buɗe mana ƙwaƙwalwa da hangen nesa domin mu samu kyakkyawar fahimta ga littafinka, fahimtar da za ta ƙara mana tsoronka, ta ƙara mana kusanci zuwa gare ka. Muna masu amfani da wannan dama mu yi ma mai girma gwamna barka da zuwa, tare da fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙarfafe shi, ya riko da hannayen shi zuwa abin da yake so ya da shi. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura musu na jagorancin al'umma. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ga tambayoyi kamar haka da na ga lokaci ya ja, bari mu ɗaya ina jin a taƙaice ko biyu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara ilimi da albarka, ilimi mai albarka, amin. Malam, mutum ne saboda tsananin zafi yana damun shi ga azumi, sai na zuba ruwan sanyi a kaina, a garin fesa ruwan sai ya ɗan wuce maƙogwaro na, na ɗan ji ɗan ruwa ya shiga, amma very little. Shin zan biya ne ko yaya? So tunda very little ne, sai mu baka ansa very little. Wannan abin baya yi. Abin da yake daidai shine, ko kafin nan, ina so in tunasar da 'yan uwa cewa ibada a cikin wannan yanayi tana ƙara daraja, tana ƙara matsayi. Kuma a daidai lokacin da ake tsananin zafin nan, musamman garuruwan da suka fi sauran garuruwa zafi, to ana buƙatar ikhlasinka da sinceritinka da yi don Allah ya ƙaru. Din tsakani da Allah akwai abin tausayi a ce da wannan zafin, da wannan ɗumamar yanayin, a ce ko mutum ya yi ibada ba a karɓa ba. Wallahi abin kuka ne, abin baƙin ciki. Saboda haka, bawan Allah, duk yadda za a yi ka kara azuminka da martabarsa, kar ya kife akan hanya, wallahi kai.
A ce ka daiji yanda zafin nan yake, a ce ka wuni, mutum ya wuni bai ci ba bai sha ba, a zahar, la'asar, magariba, a ce kawai kuma an kalli aikin a ce bai da wajen karɓuwa, bai da ba a karɓawa. Saboda haka ka ƙara yi don Allah, ka ƙara neman yardar Allah, sannan ka ƙara kautar da kanka daga duk wani abin da zai kawo ma azumin ka barazana. Na biyu, kada ƙorafin mutum ya yawa. Zafi, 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 eh ana jin zafin, amma kada ƙorafin ya yawa har ya sa ka rage jin ɗanɗanon ibadar kuma. Mun fahimta? Ba yana nufin zafin ya tsanani ka ce sanyi ake ba, ba haka nake nufi ba. Eh, za ka ce ana zafi, za ka faɗa, amma kada kuma ya zama ya kai matakin raki da kasala ta yawa har mutum ya riƙa ganin cewa kai, wannan yanayin akwai kunci, akwai kaza, kar ya kai wannan matakin. A daidai lokacin da ake cikin wannan zafin, ka tuno da cewa magabata sahabbai su a cikin zafin da lokacin Ramadana a lokacin suka yi yaƙin Badar, yaƙin da a musulunci bai san kamar shi ba a wajen nasara da ɗaukaka kalmar Allah da ɗauki ba daɗin da aka yi. A daidai lokacin da ƙila 'yan ƙwayoyin dabino suka ci, kai kuma fa me kake ci? A daidai lokacin da kana samun ruwan sanyi su ba sa samu, a daidai lokacin da abinci kala-kala kake samu su ba haka ba. Amma kuma fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa masakanu wallahu yuhibbu sabirin. Babu kasalan cewa, babu rauni, babu zama taliyar da fog zai riƙa juya ta haka kawai. A'a, da ƙarfi suke da kuma kuzari da karsashi. Allah ya sa mu dace. Abin da ya shafi tambayar mai tambaya na cewa saboda zafi ya dan watsa ruwa a jikinsa sai dan very little haka ya dan shiga, to babu komai insha Allah. Rahamar Allah ce ta wuce ta cikin makogoranka, tunda ba da gangar mutum yayi ba. Amma da mutum zai zama yayi da gangar, kaga an shiga wata matsala kuma. Amma misali mutum yana wanka ko ya zo kurkuren baki ko yana alwala, sai silib sai wani ruwa ya dan wuce haka, to wannan falala ce daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya dan rage masa dan zafin da yake ji da kishi. Amma tunda ba da niyya yayi ba, ba da gangare ba, ba abin da ya taba martabar azuminsa, azuminsa na nan lami lafiya, kuma babu wani abin da ya shafi biya tare da shi. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan Allah malam, kar ka damu da abin da zan faɗa a karanta. Allah ya saka maka da alkhairi, amin. Allah ya biya ka. Ba kwa cewa amin jama'a? A'a, dun ba kowa ke ma addu'a ba, kawai kun yi shiru. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da Allah ya biya ka, Allah ya saka maka da alkhairin duniya da lahira. Ka amin amin. Allah ya sa ka fi yadda kake, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya saka maka da aljanna, Allah nake ya saka maka da aljanna maɗaukakiya da sauran musulmi. Kawai abin da ya rubuto ke. Ni ma na karanta ne don ku ce amin. Allah ya sa mu dace. Karkai sakaci da cewa amin akan addu'a, ko kuma wanda zai nufe ka da alkhairi ya maka addu'a, baka san wace ƙofa ce ta karɓan addu'a take a buɗe yanzu ba. Sannan kamar yadda baka san martabar addu'ar mai addu'ar ba kuma, tunda abu ne a ɓoye, Allah ne masanin bayansa. Ƙila wanda kake gani haka haka a gefe gana nan bai da wata rigar kirki, bai da wata shiga ta cika fuska da mai, amma babba ne a wajen Allah subhanahu wata'ala, fiye da wanda yake zama yake baka karatu, kila fiye da wanda zai ta jan ayoyi, ba a nan abin yake ba. Wannan wani sirri ne tsakanin Allah da bayinsa. Shi yasa kada ka ga wani ka riƙa masa kallon uku ahu na raini ko ganin cewa shi ba wani abu ne.
Allah ya sa mu dace. Ina jin mu bar tambayoyin haka. Na'am, akramakallah. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Har yanzu dai jama'a masu sauraro, muna tare da waɗannan ayoyi masu albarka wanda a cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wani ɓangare daga cikin sirrorin abin da zukatan munafukai suka kunsa na bayyana imani a zahiri, amma babu komai a cikin zukatan sai munafunci da rashin yarda da manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da rashin cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa. Muna kan fitar da fa'idoji har yanzu dai waɗanda suke da alaƙa da waɗannan ayoyi. So da yawa za a ga muna tsawaita bayanai wajen fitar da fa'idoji da tadabburin ayoyi, wanda wannan ita ce asidratul muntaha, ma'ana magaryar tikewa na abin da ake buƙata, wanda bayan wannan matakin sai aiki. A zurfafa bayanai da fayyace zance wajen ƙoƙarin fitar da fa'idoji waɗanda za su ƙara nuna maka martabar maganar Allah subhanahu wa ta'ala da darajarta, martaba da darajar da za su samar da tasiri a cikin zuciyarka, ka ƙara kusantar littafin Allah, darajar littafin Allah ta ƙara bayyana a wajenka, ka fahimci cewa in dai kana son tsira, kana son ka gama lami lafiya, to ba yadda za a yi ka samu wannan sai ka yi riko da wannan littafi mai albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Daidai gwargwadon hankalin mutum da hangen nesansa da fahimtarsa, daidai gwargwadon yanda zai riƙa nutso da ninkaya a cikin wannan littafi mai albarka. Allah ya azurta mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. Idan aka gayyace su, aka kira su, aka ce ga inda mafita take, ga inda za mu je a raba mana gaddama, ga inda za mu samu shari'a ta adalci ta gaskiya wacce ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Waye zai yi hukuncin? Liyahkuma bainahum, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine mai hukunci. Ko kuma wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma Allah bainahum wa rasuluhu, domin Allah yayi hukunci a tsakaninsu ta hanyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce bisa wannan akwai hukuncin da kai tsaye daga Qur'ani yake, akwai hukuncin da ya zo daga hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan hukuncen menene asalinsu, meye tushensu? Allah subhanahu wa ta'ala, tunda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da zai yi furici da shi baya furici da shi bisa kawai a tunaninsa da abin da ya zo a kwakwalwarsa. Abin da yake faɗa, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi ne akan ya faɗa ko kuma ya fahimtar da shi. So kaga hukunci ne mai tsarki, hukunci ne wanda Allah ya yarda da shi. A ƙarƙashin wannan lafazin na liyahkuma bainahum akwai darajta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da martaba shi da nuna cewa yana da daraja ta musamman. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa in an kira mutane zuwa hukuncin da annabi zai musu, ashe Allah ya yarda da hukuncin da annabin zai yi Sallallahu alaihi wasallam. Ba din an yadda da hukuncin ba da ba ambata ba. Hasali ma rashin yadda da hukuncinsa fita ne daga da'irar musulunci. To ashe darajar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ta kai daraja, martabarsa ta kai martaba. Me kake tunani? Huwal far'u qad arba ala tibi aslihi faman mithluhu ma fil anami kamithlihi. Kamar yadda mai hikima yake cewa, shine reshen da ya fito daga tushensa, amma arba ala tibi aslihi, a wajen daraja da tsarki ya fi tushen nashi ma daraja da martaba da tsarki. Faman mithluhu, waye kamar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Ma fil anami kamithlihi, ai babu ya irinsa a cikin al'umma gaba ɗaya. To hukunci ma da zai zo daga wajen shi ba irin wannan hukuncin. Shawara da za ta zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar irin wannan shawarar. Taujihi da shiryarwa da faɗakarwar da za ta zo daga wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba za ka samu irinta ba. Tunda ya sha bamban da kowa, to duk wani abin da yake da alaka da shi, shi ma ya sha bamban da na kowa. Liyahkuma bainahum ke. Akwai kira'ar da ta zo shadda, liyuhkama bainahum, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyuhkama bainahum. Idan aka gayyace su zuwa hukuncin zuwa Allah da zuwa su kai shari'ar su wajen Allah da manzansa, liyuhkama bainahum, domin ayi hukunci. Fa buniyal hukm lil maf'ul, sai ba a faɗi wanda zai yi aikin ba, liyuhkama bainahum, domin ayi hukunci tsakaninsu. Wannan ƙira'ar duk da shadda ce, ma'ana ta sha bamban da asalin ƙira'o'i da suke mutawatirai, amma tana fa'idantar da wata fa'ida. Fa'idar ita ce tabbatar da daidai ɗin hukuncin da za a yi bisa fahimtar ƙur'ani da sunnonin manzan rahama sallama, ko da a bayan shuɗewan zamanin manzan rahama sallam ne. Wannan ƙira'ar sai ta fa'idantar da cewa wannan hukunci ma za lasariyal maf'ul, yana nan yana ci gaba da wanzuwa da faruwa. Duk lokacin da aka ce ga hukuncin da za a yi wanda ya daidai da ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallam, kowaye mai hukuncin, in dai an yadda zai yi hukunci da wannan asalin guda biyu, aka ƙi yadda da hukuncinsa, to yanzu ba an ƙi karɓan hukuncin saboda shi ba ne, an ƙi karɓan hukuncin ne saboda rashin kimanta asalin nan guda biyu, ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa idza du'u ila Allah, du'u idan aka kira su, idan aka kira su aka gayyace su. Wannan jumlar tana fa'idantar da cewa ashe wajibi ne jama'a cikin al'umma a samu masu kira zuwa ga daidai, masu tunatarwa, masu faɗakarwa. Tun daga shi Allah ya ce idan aka kira su, aka gayyace su, su kai shari'ar su zuwa inda za a yi hukunci da hukuncin Allah da manzansa. To waye zai gayyace su? Masu kira zuwa ga daidai, masu faɗakarwa. Al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar kenan, masu umarni da kyakkyawa, masu hani akan mummuna. Dama wannan siffa ce daga cikin siffofin wannan al'umma mai daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Daga cikin abin da yasa wannan al'ummar ta ɗaran matsaranta sauran al'ummomi shine Allah ya azurta ta da riƙe wannan sha'ira, wannan ibada mai daraja, ibadar faɗakarwa, tunatarwa, jan hankali, tsawatarwa. Duk lokacin da al'umma ta rasa wannan sautin a cikinta, to tana cikin masifa, tana cikin matsala. Yana daga cikin abin da ya kawo lalacewa da taɓarɓarewar Banu Isra'ila, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana juna mummunan aiki, ba sa zaburar da juna akan aikata aikin alkhairi. Ko gida ne jama'a, ko anguwa ce, ko gari ne, ko local government ne, ko ƙasa ce, ko jiha ce, duk lokacin da aka bar kowa ya yi abin da ya ga dama, ba wanda zai tsawatar, ba wanda zai ce a bari, ba wanda zai ce a yi, to wannan garin, wannan gidan, wannan al'ummar, wannan alƙaryar, wannan anguwar, babu ita babu ci gaba, babu ita babu ganin nasara. Saboda me?
Ba yadda za a yi mutane su samu ci gaba ba tare da tsawatarwa ba, ba tare da wani yana can yana zaune sai ya hango alkhairi sai ya ce jama'a minan ga alkhairi na hango. In ya zama ba wanda zai hango, in ma an hangon ba wanda zai faɗa, in ma an faɗa ba wanda zai bi, to kaga babu alkhairi kenan a cikin wannan al'ummar. Shi yasa daga cikin siffofin muminai Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa suna umarni da kyakkyawa, suna hani akan mummuna. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Allah subhanahu wataala ya ce daga cikin siffofin bayin Allah na gari muminai shine suna umarni da kyakkyawa, suna hani akan mummuna. Akasin su fa munafikai ba sa yi. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su kuma munafikai fa mecece siffar su? Siffar su ita ce su kullun suna gayyatar mutane ne zuwa mummunan aiki, sannan suna rage musu karsashi da himmar su aikata ayyukan alkhairi. Saboda haka sako a daidai wannan gabar jama'a ita ce musuffanta da raya wannan ibadar da Allah yake santa, yake kishin masu aikata ta. Ibadar umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, kowa daidai damar da Allah ya bashi, kuma kowa ɗin Allah zai tambaye shi ne bisa damar da aka bashi gobe kiyama. A matsayinka na mai gida, a matsayinki na uwar gida, a matsayinka na ɗan gida, a matsayinka na yaron mai gida, a matsayinka na makoci, a matsayinka na malami, a matsayinka na ɗan siyasa, jagora, mai kuɗi, mai kowa. Akwai damar da Allah ya bashi ta wajen ya umarni da kyakkyawa ko ya hani akan mummuna, kuma kowa Allah zai tambaye shi akan wannan damar yayi amfani da ita ko bai yi ba. Ina fata mun gane. Wannan a fa'ida ce da muka same ta a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza du'u ila Allah wa rasuli. Na'am, Allah ya ce wa in yakul lahumul haqq. Na'am.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ita ce siffar munafukan. Mecece siffar su? Ba sa himmatuwa wajen aje inda za a raba gaddama, raba gaddama ta gaskiya. Amma in yakul lahumul haqqu, idan suke da gaskiya, to ya tu ilaihi, ilaihi ay ilar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai kaga sun yanke shawara kwansu da kwarkwatansu, to aje wajen Muhammadu, tunda sun san yanzu su suke da gaskiya, kuma sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi hukunci na rashin adalci ba. To ya tu ilaihi mud'inin ay munqadina musri'ina ta'i'in, za su zo suna masu miƙa wuya ga Annabi sallallahu, masu kyakkyawan sauraro, masu biyayya, har ma da cewa ai kai ne mai adalci, kai ne mai hukunci da gaskiya. Saboda yau sun san suna da gaskiya, kuma Annabi sallallahu ba zai hukunci da rashin gaskiya ba. Kamar yadda dai muka yi misali da cewa idan mutum ya san a rayuwar mu kenan, misali mutum ya san cewa ga wani mai shari'a, ga wani alkali wanda idan ya tashi yin hukunci zai yi hukunci ne da gaskiya, to ran da bai da gaskiya sai mutum ya ki yadda a je wannan kotun. Amma ran da ya san cewa shi yake da gaskiya, sai ya ce a je kotun wancan alkalin da ya shahara da adalci, domin zuwa kotun ta zama masa, ya zama masa wani shaida da zai riƙe, ai alkali kaza ma yayi shari'a. Kowa kuma da ya ji sunan alkalin can yana da image ko suna mai kyau, da an ji cewa ga abin da alkali kaza ya ko alkali wane ya hukunci da shi, sai a ce to ai shi kenan. A ƙarƙashin wannan akwai wata fa'idar da ya kamata mu ambata, ita ce, ashe jama'a idan mutum ya siffanta da wata siffa mai kyau amma da mummunar manufa, to ba a yaba masa. Mun fahimci saƙon? A ƙarƙashin wa in yakul lahumul haqqu Ya'tu ilaihi mud'inin. Allah ya ce idan suke da gaskiya za su gangaro cikin gaggawa su tafi wajen Annabi sallama. Abin tambaya, wannan aikin abu ne mai kyau ko mara kyau? Yanzu kana da shari'a, kana so a raba maka gaddama, sai ka ce ai sauri a je wajen Annabi sallama, ko ai sauri a duba Qur'ani da hadisi. Wannan abu ne mai kyau ko abu ne mara kyau? Abu ne mai kyau. To amma su sun yi da mummunan manufa, shi yasa aka kushe su. To sai mu samu fa'ida a nan, ita ce idan mutum ya yi abun mai kyau a zahiri amma da mummunar manufa, ba a yaba masa. Mun fahimta? Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin. Ashe akwai lokacin da biyayya idan an yi ta ba da siffa da sigar da ake buƙata ba, ba ta da daraja, ba ta da kima. Allah ya ce a fi qulubihim, na'am.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su masu siffantuwa da waɗannan siffofin, masu wannan aikin, a fi qulubihim maradun, shin wai a cikin zuciyarsu akwai cuta ce wacce take hana su ganin gaskiya ko da ta dabaibaye zuciyarsu? Amirtabu, ko kuma sun cika da zukatansu, sun cika sun tumbatsa ne da shakka, ciwon shakka, ma'ana ba su ma yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma ba su yadda da gaskiyar abin da ya zo da shi ba, ko kuma suna ganin cewa hukunce-hukuncen da ke cikin Ƙur'ani da hadisai ba su kai mataki na ƙarfi da tsarkin da za su fayyace hukunci ba. Am yakhafun an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko kuma tunani suke yi cewa Allah zai zalunce su ko manzon tsira sallama zai zalunce su. Wannan istifham, wannan tambayar, in muka lura za mu ga ai an yi tambaya mataki mataki bayan mataki har matakai guda uku. Wasu daga cikin malamai suna cewa wannan istifham ne inkari li inkari sababiyya, tambaya ce ta a kyamatar abin da suka siffanta da shi domin a nuna kyamar da ake ma abin da ya zama sanadiyar wancan aikin nasu na rashin miƙa wuya ga hukuncin Allah da manzansa. A fi qulubihim marad am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Wasu daga cikin malaman larabci kamar su al-Imam Abu Ishaq Az-Zajjaj ya ce al-istifham a nan litawbih, kamar Abu Hayyan shi ma a cikin Al-Bahr al-Muhit. Suka ce tambayar da aka yi a nan tambaya ce ta tozartawa, tambaya ce ta wulakantawa, cewa ai ku munafikan nan, inji Allah, ba abin da ke cikin zukatanku sai kaza sai kaza na datti da sauransu. Allah ya ce bal ula'ika humuz zalimun, bal lil idrab al intiqali, kamar a ce a magana duk bar wancan categories din ma da aka faɗa, duka bar maganar ko suna da cuta a zuciyar ko da shakka ko kaza, a'a, ayi azzalumai ne. To wanda ya zama mai zalunci ya riga siffan zalunci ta tabbata a kan shi, to ina kai ina waiwayan wai yana da rashin lafiya a zuciya ko da shakka a tare da shi. Mun fahimta? Saboda akwai wata siffa mafi muni da suka siffanta da ita, so a manta ma da ƙananan siffofi da ke ƙasa. Shi yasa aka ce bal ula'ika, aka kawo ismul ishara, waɗannan, lil isharati ila bu'dihim fi dalalati wattih, domin ishara zuwa nisan da suka yi wajen duk siffofin da aka ambata, siffofin munafinci, siffofin cuta, siffofin shakka, siffofin zalunci, ai sun riga sun kai kololuwar mataki. Sai aka ce ka ula'ika al-khitab, wannan ma yana ƙarfafan magana a harshen larabci. Hum damirul fasl al-mutawassit, ai su ne kafin a faɗi su ne wane, Sai aka kawo azzalimun, alif wallam lil jins, wanda take nuna cewa zaluncinsu ya gama duk wani nau'i na jinsin zalunci. Daga cin abin da yake bayyana zaluncinsu shine tunanin cewa Allah zai zalunce su. Ba wani azzalimi a bayan ƙasa da ya zaluncin shi ya kai wannan zaluncin. Allah subhanahu wata'ala al-adl, al-hakam, al-latif, mai adalci, wanda in ya so zai yi abin da ya so lokacin da ya so ta fuskan da ya so, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Yana da dama ya abin da ya ga dama, amma duk da haka ya haramta ma kanshi zalunci. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Hadithin Abu Dharr, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga mahaliccinsa. Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu dhulma ala nafsi, ni na haramta ma kaina zalunci. Allah yake faɗan wannan. Waye buƙatar da Allah, waye sa Allah, wani yanayi ne har ya kai Allah ya wannan bayanin? Domin kada ƙwaƙwalwar mai ƙwaƙwalwa ta tuno ko ta hasashen cewa akwai wani nau'i na zalunci ko mun kankantan shi a cikin umarnin Allah ko hukuncinsa. Inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku ku bayina haramun ne. Saboda haka fala tazalamu, kada ku zalunci juna. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wajaje mabambanta a cikin Qur'ani sai ka je na cewa wa mallahu yuridu zulman lil alamin wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Allah fa da hukunce hukuncen da kuke ji yana saukarwa ba fa zaluntar ku yake so yi ba. Uslubi na tausayi, uslubi na ja a jika, uslubi na kamatso nan ne aminci yake a wajena, in ji Allah. In ka bar wajena duk inda zaka je a nan ne za a zalunce ka. Amma in ka zo wajena ne a nan ne za ka samu aminci, za ka samu kwanciyar hankali da natsuwa. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shi kuma shine wanda ya sifanta da rahama da tausayi da jin kai. To shine kuke tunanin zai zalunce ku a hukunci har da in an ce a je wajen shi ku ki yadda? Bayan shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta shi da taushin hali da sauƙi da rangwame da tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wani manzo mai daraja, wani manzo na musamman, wani manzo maɗaukaki, ja'akum, ya zo muku, min anfusikum, a cikinku yake, min anfasikum, ya fi kowa daraja a cikinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai kawo muku kunci, duk abin da zai ba ku wahala, duk abin da zai sosa muku zuciya, duk abin da zai sa ku ku yi tagumi, to manzon tsira sallallahu baya san shi. Harisun alaikum, ya fi ku san kanku da alkhairi. In har yanzu baka gane ba, to bil mu'minina raufur rahim. Duk in kai dai kana cikin da'irar imani, to manzon tsira sallallahu yana da wani nau'i, wani kala na tausayi na musamman gare ka. Kuma tun kafin ka zo ya maka addu'a, ya nemi gafaran Allah gare ka, ya nemi Allah ya gafarta maka tun kafin ka zo duniya saboda tsananin tausayinsa da jin kansa. To me wannan siffar shine kake tunanin am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, suke tunanin manzon tsira sallallahu alaihi zai zalunce su. To wanda yayi wannan tunanin babu azzalimi algungumi kamar shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam saboda tausayinsa da jin kansa har ya kai Ana siffanta shi da cewa ko uwa ko uba ko wani mai tausayi albarka a babin yadda manzo Allah sallallahu yake son mu da alkhairi, yake kwaɗayin ya ga cewa mun shiga cikin da'irar rahamar Allah subhanahu wataala. Har yake faɗa a cikin wani hadisi mai ban tausayi, hadisi mai sosa zuciya, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da ku da abin da Allah ya aiko ni da shi na gaskiya, na haske, misali na misalin mutumin da aka kunna wuta ne, da aka kunna wuta sai fari suka dinga tururuwa suna gangarowa suna ƙoƙarin su fada cikin wutan nan. Ni kuma ina ta kore ku, ina kore ku, fa ana akhidhun bi hujazikum anin nar. Ka ji tausayin manzo Allah sassa, ya ce ni ne nike ta ƙoƙarin kama ku, in jawo ku, in kautar da ku daga fadawa cikin wuta. To mai irin wannan zuciyar, mai irin wannan tausayin, har wani yayi tunanin cewa zai yi zalunci a hukunci? Wa idza rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi dunya humar ruhama. Manzon rahama sallama in a fagen tausayi ne da jin kai, shauki yake cewa kai ne mahaifi, kai ne mahaifiya. A duk duniya kuma ba wanda ya kai su tausayi, to kai gaba kake da su ma a babin tausayi da jin kai. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah lokacin da ya zo yana magana akan wannan ayar da ayan da suka gabata, sai yake cewa wannan ayar tana tabbatar da cewa da ƴan uwanta cewa duk lokacin da aka kira mutum zuwa kotun gaskiya, in dai alƙalin zai hukunci da gaskiya ne kuma bisa daidai, mutum yaƙi, to ya saba ma Allah. Sannan a tare da shi akwai wani nau'i na munafunci daidai gwargwadon yadda ya kyamaci zuwa inda za a yi hukunci. Sai in an samu wata ƙaramar kotu, misali za a je kotu ga inda za a yi shari'a, sai wani ya ce to bari in zauna in muku sulhu. Kaga shikenan, kafallahu almu'minina alqital, an samu mafita. Ba za a ce to allan barantin daga inda za a yi hukunci dole sai an je ba, a'a, ba haka ake nufi. Limamu Shaukani shi kuma da ya nakalto wannan maganar sai yake cewa wannan maganar ta Qurtubi haka take, amma da sharadi idan an tabbatar wanda zai hukuncin ya san abin da yake yi a mahangar Qur'ani, mahangan hadisan manzon Rahama sallallahu, sannan ta ɓangaren ɗabi'a da mutunci an san cewa cikakken ɗa ne ba azzalimi ba. Saboda wani mai hukuncin zai yi amfani da damar da Allah ya bashi nema wajen ƙara maɓannata a cikin mutane. Ko ba haka ba? Yanzu misali da a ce za a nemi azzaluman alƙalai a rasa, kai ka san zalunci zai yi ƙaranci. Ko ba haka ba? A ce duk wani alƙali zai yi ƙoƙari ya kamanta, to ai automatically za ka ga zalunci yana raguwa, saboda daga cikin dalilan da ya sa azzalumai ke zalunci shine a yi ɗin ba abin da zai faru, a je kotun mana, ya san zai daidaita da alƙali. Ko ba haka ba? So idan ya san cewa ko ya je kotu ba za a yi masa hukunci irin abin da zuciyarsa take so na a yi zalunci ba, to sai tun farko a matakin farko ba zai zalunci ba. Mun fahimta? Amma duk lokacin da lauyoyi, in akwai lauya nan ya yi haƙuri, lauya ya zama na ba zai hukunci da abin da yake na gaskiya ba, alƙali ba zai yi ba, malami ba zai faɗi gaskiya ba misali a yadda ya kamata domin fayyace hukunci. Wanda Allah ya bashi dama ko a ina ne ba zai faɗi abin da yake daidai domin a gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba. A nan aka ce mai shari'a kar ka ɗauka sai a kotu, a duk inda ake. To a daidai wannan lokacin ko al'ummar da ta siffanta da wannan siffar, to zalunci zai riƙa haɓaka ne a cikinta. Jiya mun tsaya daidai gabar da na ce zan ambaci wata kisa, ba ku tuna min ba, gashi Allah ya sa na tuna yanzu. Ka so ka tuna? To, ana ba da labarin yadda Idan alƙalai suka siffanta da zalunci, to zalunci yana ƙara haɓaka a cikin al'umma. Ake ba da wata kisa cewa wani bawan Allah yana da kaza, sai ya yanka ta da kanshi. To da ya yanka, sai ya je ya kai ma mai figen, mai sai da kaji, kuma yana figewa. To ya je da ita ne a yanke. Kaga ana haka ai ko? Sai ya je ya ce gashi a gyara mun kazata. Da ya bashi sai ce zuwa yaushe za ka gama? Sai ya ce nan da lokaci kaza, misali minti 15, minti 20, minti 30. Ya tafi. To can sai alƙali garin ko alƙalin yankin, shi kuma ya zo wucewa ya taso, sai ya ce bari ya ɗan biya wajen masu kaji ya ɗan sai kaza ya tafi da ita gida. To ashe azzalumin alƙali ne. Da ya zo sai yake cewa da shi, kana da kaji kai mai sai da kaji? Ce kaji sun ƙare wallahi. To ga wata kaza nan ina gani. Ce a wannan kazar ta wani bawan Allah ne. Sai ya bashi labari, kaji kaji kaji. Sai ce ni kuma tunda na yi arba da wannan kazar, to gaskiya sai na karɓe ta. Sai ce Allah ya taimaki alkali, ai wannan ba tawa ba ce, kuma ba ma a waje na ya siya ba, ni figa ya kawo ma. Sai ce a'a, to ya za a yi? Ce idan ya dawo fa akhbirhu anna ad-dajaj qad tarat, ka faɗa masa cewa ai kazan ikon Allah ya sa ta tashi sama. Sai ce a ai wannan akwai taɓa mutuncin hankalinsa in na faɗa masa, ai ja'a biha wa hiya madhbuha, ya zo da ita a yanke, to ya za a ce ta gudu bayan an yanka ta? Sai ce kai karkai wasa da shari'a, umarni nake baka, yawwa, in ba haka ba zalimi ne zai kama shi. Yace in ya zo kai dai ka faɗa masa wannan, zan fitar da kai. Shikenan bayan wani lokaci alkali ya karɓi kaza ya tafi. Ya biya bai biya ba ban sani ba, Allahu alam. Da ya zo sai mai kazan asali ya zo, da ya zo sai yake cewa da shi ina kazata, an gama abin nan? Sai fa akhbarahu bima hadath, sai ya bashi labarin abin da ya faru. Ya ce a karkai mun wasa da hankali, ma'ana abin da ya faru na cewa kaza ta tashi ta gudu. Sai ce ji'tu biha madbuhatan fa kaifa tatir, na zo da ita a yanke, ya za a yi ta tashi ko ta gudu? Sai ya ce to ba wanda ya ce to abin da ya faru kenan. Ya ce to ba wanda zai raba ni da kai sai alkali. Kaga inda matsalar take ke. Shi wannan bawan Allah yana sa ran in ya je kotu za a yi hukunci na adalci. Shi kuma wannan ya san ya taka dutse ko me ake cewa aje misali. To ya ci kwalarsa ya fara jansa haka, sai ce a sake ni ba sai ka ci kwalata ba mu tafi. Suna cikin tafiya sai suka ci karo da wani musulmi da bayahude suna fada, wani rikici da ya shiga tsakaninsu. To shi mai gyaran kaji, mai sai da kaji, tunda yana sana'a da harkar wuka da mai kaga kila tare da shi ma akwai wukar kenan. Take a nan dai suka shiga cikin rikici akan cewa a yi ƙoƙari a raba gaddama tsakanin Bayahude da wanda yake musulmi. Wani tudu wani gangare wajen raba faɗa sai ya caka ma Bayahudan nan wani abu da yake tare da shi a ido ba da gangar ba. To sai idan ya samu matsala. To yanzu kaga shari'a ta zama double kenan. Bayahude da makusantansa suka a lokacin aka kewaye waɗannan mutanen aka ce kai wannan bawan Allah ka jima ɗan uwanmu ciwo a ido, saboda haka ba wanda zai raba mu da kai sai alƙali. To aka ɗunguma aka fuskanci alƙali. To shi mai sai da kaji a shari'ar farko ya san yana da gaskiya, mecece gaskiyansa ya san alƙali zai daidaita. To amma wannan ta biyun sai ya shiga kokwanto, Tunda alƙali baya nan bai san me ya faru ba. To ana cikin tafiya sai ya fake idansu, sai ya ce kafa mai na ci ban baki ba, sai ya arce a guje kenan. Da ya gudu sai ya kutsa ya shige cikin masallacin gari, aka bi shi sai ya hau kan hasumiya. Aka bi shi can sai ya yi ƙoƙari ya ƙoƙari sai ya duro. To duro wanda zai yi, ashe akwai wani dattijo tsoho shi kuma a kusa da shi, sai ya duro ya same shi. Dattijo fakharra maghshiyan alaihi min al-maut. Dattijo shi kuma sai ya shiɗe shi kenan, su ma daga nan sai ajali. Kaga abu ya girma kenan. Aka yi a tara a tara a tara, aka samo dai aka kamo shi. Ga mai kaza, ga mai ido mai yahude, ga kuma dattijo. Dattijo kuma yana da wani ɗan majiyin ƙarfi, shi ne babban ɗansa, ya ce shi kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Aka ci kwikume shi, aka je gaban alƙali. Suna yin arba, alƙali da ya gan shi sai ya ce ga mutumi na je mai kaza kenan. To alƙali sai ya ɗauka maganar kaza ce, ce a wannan sai na fitar da shi. Sai aka ce ma alƙali wannan ana tuhumarsa da abubuwa guda uku, ya ce ku zayyano. Na farko matsalar kaza. Na biyu gashi ya jima wani, wannan bawan Allah ba Yahude ne, ya ji masa ciwo a ido, gashi kuma ya yi sanadiyar ya duro daga hasumiyar masallaci, ya zama sanadiyar mutuwar dattijo. Alƙali sai ya ce to zan yi hukunci. Shine a shahid inda nake so in kai mu. In akwai zalunci, akwai masu tara zalunci a cikin al'umma, to azzaliman za su samu manumfasa, kullum ci gaba za su riƙa yi. Sai ya ce kai mai kazar da ka kawo masa figa, ka kawo masa, ya ka kawo ta? Ya ce na kawo ta a yanke, ya ce mun kuma ta tashi. Sai ya ce kai musulmi ne? Ya ce eh. Ka yi imani da Allah? Ya ce eh. To baka ji Allah yana cewa yuhyil izama wa hiya ramim ba? Allah yana zai tayar da kashi bayan sun kashi ya rididdige, to ina ga kazan da aka yanka din Allah ya tayar da ita, ba wani abu ne mai wuya ba. Saboda haka in dai ka yi imani da Allah ka yadda da wannan, ko kana tunanin ba zai yi ba ne yanzu? Sai ya ce to in dai haka ne tanazalt, na yafe, shikenan, ya yadda da hukuncin Allah. Sai ya kalli ba Yahude ya ce to kai kuma ba Yahude, ai an jima idanka ko idanka ya samu matsala, me kake so? Ya ce yana neman a bashi diya ne, ko kuma a bashi damar shi ma ya rama idan wancan shi ma ya samu matsala. Ya ce to kai a matsayinka na Bayahude kana da rabin diya ne a wajenmu, to kaga sai an tsiyayar da idanuwanka guda biyu ka cancanta karama da ido ɗaya akan ido ɗaya. Saboda haka yanzu ka ba da dama a jima idanka ɗayan sai a baka dama karama. Sai ce a inda haka ne na haƙura. Ko ba haka ba, to zai ga a wajen ya rasa ido na gaba gare ya haƙura da ido ɗayan shi misali. Sai waye na uku? Dattijo. Sai alƙali ya yi shuru, dama kullum hukuncin ƙarshe ya fi wahala. Sai ya ce kai kuma yaro da kake neman haƙƙin mahaifinka da aka kashe, ka ga abin yadda ya faru? Ya ce eh, ai ban gani ba amma an bani labari. Me ya faru? Ya ce ai ya zo durowa daga sama, sai ya duro akan wani ɓangare na jikin mahaifina, sai abin nan. Sai ce to ai wannan ta kwana gidan sauƙi, me za a yi? Yaro sai ya fara murmushi, ya ɗauka za a yi hukuncin adalci. Sai ce sauƙin abin shine a je inda mai sai da kajin nan ya duro, sai ka hau sama, shi ya zauna a ƙasa, ka duro karama. Shikenan, daidai wa daida, ramawa ne. Sai ya ce Allah ya taimaki alƙali, in na zo wajen durowa shi kuma ya goce ba. Sai ya ce to me ya hana mahaifinka ya goce lokacin da kaga yadda ake zalunci a zahiri.
Waɗannan hukunce-hukunce na alƙali zalunci ne mararan, amma kuma yi amfani da zalunci wajen fitar da wani azzalumin. To shi yasa masu hikima suke cewa duk inda kaga zalunci yana wanzuwa a cikin al'umma, to akwai wani wanda yake ƙarfafan wannan zaluncin, akwai wanda ya sanya ma zaluncin inuwa ko lema, zaluncin yana hutawa a cikin wannan inuwar. In ba don haka ba, da zalunci zai ragu. A taƙaice mu gane cewa idan ba a yi hukunci da hukuncin Allah da manzansa ba, to duk hukuncin da ba haka ba sunan shi zalunci, sunan shi yi ba daidai ba, musamman idan ya kasance hukuncin akwai hukunci daga Allah da manzansa kai tsaye ga wannan al'amari. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum al-haqqu yatu ilayhi mud'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. Sai Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minin. Na'am.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minin, amma su mu'minai ba abin da suke faɗa a duk lokacin da aka kira su ko aka gayyace su ko aka yi musu nasiha ko aka faɗakar da su cewa ga hanyar Allah, ga shari'ar Allah da manzansa, to ba abin da suke cewa sai sami'na wa ata'na. Allah mun yadda mun bi, total submission kenan, cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Yace wa ula'ika humul muflihun. Wa ula'ik sai aka kira su suma da ismul ishara lil isharati ila uluwi manzilatihim wa martabatihim wa uluwi makanatihim, domin a bayyana yadda suka kai pinnacle da zenith na daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala da taka ko hawa tudun mun tsira. Allah ya ce hum la ghairuhum, su ɗin dai muminan da aka ambata ba wasansu ba, humul muflihun, su ne waɗanda suka rabauta. Sai Allah subhanahu wata'ala bai faɗi abin da suka rabauta da shi ba, kamar ayoyin farko na suratul baqara ko alladhina yuqimuna as-salata, na'am, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim. Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Ba a faɗi da me suka rabauta ba. Me dalili? Litadhhaban nafsu fi taqdiri falahihim kull madhhab. Domin ƙwaƙwalwa da tunanin mai tunani, duk abin da zaka hararo shine morewa, shine babban raboto, sun same shi da ƙari. To kai kuma duk abin da zaka iya tunanowa ai yana da iyaka. To in ka kai iyakan, to sai ka ce akwai wata rabautan da ban iya hararowa ba, to hadda ita ake nufi. Shine alfalah. Shi yasa da mai kiran sallah yake cewa hayya alal falah, ai ba a faɗi da me zaka rabauta ba. Ku zo jama'a, ku tattaro, ku zo zuwa babban rabo, zuwa rabauta. Da me za a rabauta? Duk wani alkhairi. Shi yasa albarka da alkhairin sallah yana bayyana tun akan kiran sallah. Mai kiran sallah yana cewa hayya alal falah, ai la falaha min ghairi an ghairi tariqi salah, bayan da za a yi karabauta in ba ta hanyar sallah ba. Duk wata albarka da wani babban rabo kuma za ka same shi da yardar Allah ta hanyar sallah. Ina fata mun gane. Wannan ayar da Allah ya ambata jama'a tana ɗauke da wata hanya ta tarbiyyar da Allah ya yi ma al'umma a cikin Ƙur'ani. Tarbiyyar ita ce, duk lokacin da aka ambaci siffar mutanen kawai, Mutanen asha, marasu nauyi, marasu daraja, marasu kima, to ba za a barka haka ba, sai a ambaci siffar mutanen ƙwarai, mutanen kirki, domin ka auna ka ga wace hanya ya kamata ka bi. In ka bi kuma yanzu ka gane ina kake yanzu, domin a samu check and balance, misali a samu daidaito, ina nike, ina kan daidai ko bana kan daidai. So munafikai su duk inda aka ce ga hukunci kaza kaza, za su ce ba su yadda ba, ba za su miƙa wuya ba, ba za su biyayya ba. Amma muminai duk inda aka ce ga inda Allah yake so a bi, ga abin da Allah ya ce a yi, sai su ce sami'na wa ata'na. Ya Allah, mun ji, mun yi biyayya. Sako a nan a taƙaice, a ƙarshen lamari, a ƙarshen lokaci, bawan Allah, kai da kake ji na yanzu, so nawa ka ji ayoyin Allah? So nawa ka ji umarnin Allah? So nawa muka ji hukunci? Shin mun ce a ta'ana? Mun ce mun bi? Ji dai kan mun ji, kuma baka isa ka yi gaddamar cewa baka ji ba. To shin an samu ata'na bayan sami'na? Ata'na bayan sami'na shine ka ce ya Allah, na yi biyayya, ko a ganka kana aiwatarwa. To shin haka ne? Kowa daga cikinmu ya waiwayi kanshi, ya auna nauyin abubuwan da yake ji da yawansu, sai ya kawo yawan biyayyansa. Idan abubuwan da kake ji na umarni su suka fi yawa akan biyayyanka, kaga ba a samu daidaito ba kenan. Ya kamata biyayyarka ta yi daidai da jinka, ta yi daidai da abin da ka sani, ta yi daidai da wa'azozi da darussa da kake ji. Idan ka siffanta da wannan siffar, to gobe kiyama jinka zai zama abin alfahari, kunnanka zai yi shaidan alkhairi gare ka saboda ka ji alkhairi kuma ka yi aiki da shi. Idan aka samu akasin haka, to akwai damuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da aiki bayan ji, ya azurta mu da biyayya bayan fahimta, ya azurta mu da riƙo da gaskiya akan duk wani al'amarin da muka ji na alkhairi, sawa'un a Qur'ani ko a hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da mu, Allah ya yarda da ayyukan mu, Allah ya karɓi ibadojin mu, Allah ya biya mana bukatun mu, Allah ya hada mu aljannar firdausi gaba ɗaya, Allah ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, ga mu bayinka masu tsananin kwaɗayin rahamarka da tausayinka, mun haɗu a wannan waje mai albarka da masu sauraro da masu kallo. Allah, kowa daga cikinmu yana da wata buƙata ta musamman. Allah ka biya mu kowa daga cikinmu bukatunsa, ka yaye mu kowa daga cikinmu damuwarsa, ka azurta mu da alkhairi fiye da yadda muke roƙo, ka kare mu daga sharri fiye da yadda muke tsoro. Wa sallallahu wasallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.